Hukumar NAHCON ta sanar da kammala jigilar maniyyatan hajjin ƙasar nan. Fadar shugaban ƙasa ta musanta shirin sauya sunan ƙasar nan da soke shari'ar arewacin ƙasar. Daga ƙetare, gwamnatin Ghana ta dakatar da kwaso 'yan ƙasarta a Afirka ta Kudu. Muna tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Zulhajji na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 22 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta musanta wani rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunci da ke zargin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin yin gyaran kundin tsarin mulki domin sauya sunan ƙasar nan zuwa United States of Nigeria, tare da soke dokar shari'a a jihohin Arewa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa cikin sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis, ya bayyana rahoton a matsayin mara tushe da aka ƙirƙira domin haddasa rikicin siyasa da tayar da zaune tsaye gabanin zaɓen shekarar 2027. Sanarwar ta ce babu wani shiri da shugaba Tinubu yake yi na aikewa majalisar dokoki wani ƙuduri mai suna Project True Federation kamar yadda aka yaɗa. Gwamnatin tarayya da ƙasar Turkiyya sun sanya hannu kan yarjejeniyar haƙar ma'adanai wacce ake fatan inganta haƙar ma'adanai a ƙasashen. Ministan bunƙasa albarkatun ƙasa Oladele Alake da takwaransa na Turkiyya ne suka sanya hannu a madadin ƙasashen nasu, yayin da Alake ya kai ziyara ƙasar Turkiyya don halartar taron ma'adanai na ƙasa a Istanbul karo na biyu na wannan shekara. Ministan makamashi da albarkatun ƙasa na Turkiyya ya ce sun yi imanin cewa za su bunƙasa alaƙarsu da Najeriya a fannin makamashi da albarkatun ƙasa ta hanyar da ƙasashe biyun za su amfana. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta sanar da sakin sakamakon jarabawar UTME guda 279 da ta riƙe bisa zargin aikata maguɗin jarabawa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa cikin sanarwar da kakakin hukumar Fabian Benjamin ya fitar, ya bayyana cewa ta ɗauki matakin ne bayan gudanar da cikakken bincike kan wasu sakamako da aka sanya wa ido lokacin gudanar da jarabawar da kuma bayan kammalawa. Hukumar ta ce ta soke sakamakon wasu ɗalibai da aka tabbatar sun aikata maguɗin jarabawa, yayin da ake ci gaba da bincike kan wasu cibiyoyin jarabawa da aka samu rahotannin ayyukan da ake zargi. Kuna sauraron labaran daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyan ma shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV ko kuma YouTube akan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta sanar da kammala jigilar maniyyatar ƙasar nan zuwa ƙasar Saudiyya domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Alhamis, ta ce an kammala jigilar ne bayan tashin jirgin ƙarshe na Max Air daga filin jirgin saman Gusau da ke ɗauke da maniyyatan jihar Zamfara. NAHCON ta bayyana cewa an fara jigilar maniyyatan ne tun ranar 3 ga watan Mayun wannan shekara, inda aka gudanar da jigilar da jimillar jirage guda 98 cikin kwanaki 18 da matsakaitun jirage biyar a kullum. Ƙasar nan ta samu kujeru 50,000 domin aikin hajjin bana, ciki har da kujeru 9,750 da aka ware wa kamfanonin yawon buɗe ido da masu lasisi, tare da jami'an gudanarwa da sauran ma'aikata. Daga ƙetare, gwamnatin Ghana ta dakatar da shirin kwaso 'yan ƙasar ta fiye da 800 da ke zaune a Afirka ta Kudu, biyo bayan wata tangarɗar da aka fuskanta da kuma fitar da wani bidiyo da ke nuna cin zarafin wani ɗan Ghana mai suna Emmanuel Osama. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta bayyana cewa yawan mutanen da kuma tsauraran ƙa'idojin da mahukuntan Afirka ta Kudu ne suka kawo wannan cikas ɗin ga shirin da aka tsara farawa a ranar Alhamis, duk da cewa an samu sauƙin hare-haren ƙyamar baƙi da ake kaiwa baƙaƙen fata a ƙasar. Sai dai hukumomin ƙasashen biyu sun amince za su hanzarta warware matsalolin domin dawo da 'yan ƙasar ta Ghana gida nan ba da jimawa ba. A fagen wasanni, ƙungiyar Chelsea ta bi sahun Arsenal wajen zawarcin ɗan wasan gaban Bournemouth ɗan ƙasar Faransa Iling Junior Kroupi, sai dai Bournemouth ɗin ta ce ɗan wasan mai shekaru 19 ba na sayarwa ba ne.
Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace, sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.